Salamu alaikum, sunana Aji Kolomi, wanda aka fi sani shi da Ajiko. Ni dan takarar senator ne an da a ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
Aji Kolomi, mana bayani ya kike tinkarar wannan takarar alhali kai ɗan jam'iyyar adawa ne a jihar Yobe.
To, alhamdulillah, na ɗaya dai mu ba ma jin tsoro. Duk abin da muke yi muna dangana shi da Allah ne. Saboda haka idan kana tare da Allah, kaga bai kamata a je ka ji tsoron wani abu ba kuma. Wannan ba karo na farko ba ne wanda nake yin takara. A 2019 lokacin muna APC na takarar gwamna, a primary suka yi abin da za ka yi dai. Shi wannan Mai Mala aka ce shine don takara. To muna nan haka.
Ah, kana nufin ka taɓa yin jam'iyyar APC ne?
Yes, muna APC a all this one da aka wani tun da aka fara siyasa mu a daga APP, NNPP, YY nan duka mu a wannan muke har zuwa ga 2019 muka zo muka yi primary na gwamna da shi gwamna mai ci na yanzu. To a primary aka ce shine ya ci, shikenan muna nan.
Aka ce shine ya ci ko kuma shine da aka ya samu ya lashe zaɓen?
Aka ce shine ya ci ma, tun da primary din ba a yi shi under free and fair ba.
Amma dai ai an riga an yi an gama, ko jam'iyya ka san ita take da haƙƙin irin waɗannan abubuwan.
Take da haƙƙi kamar ya?
Eh, ko da yake ba ma wannan muke magana ba, yi mana bayanin mene ya sa ka dawo jam'iyyar PDP.
To, rashin adalci shi ya fa na bar APC na koma PDP. So kaga duk inda ni a duk wanda ya san ni ba ni da ba za a haɗa kai da ni a yi wa mutane ba daidai ba. To wannan ya sa kuma injustice na ni ba zai yiwu ina a wannan shekaru na a ce ina ƙarƙashin wanda ana yi wa mutane ba daidai ba kuma a ce muna tare da shi. So saboda haka na ga wannan abin ba zai tafi ba, sai na bar jam'iyyar APC na koma PDP. Suka bani takarar senator a wannan zaɓe da ya wuce, kuma Allah ya taimake ni ma shi wanda muka yi takarar shi ma na kada shi. Allah ya sani, su sun sani. Amma dai suka nuna mana
Kana nufin tsohon gwamna Ibrahim Gaidam kenan?
Tsohon gwamna Ibrahim Gaidam, yes. Na kada shi, kan shi ya sani, mutanen shi sun sani, party ya sani, INEC ya sani, amma dai along the way it's a long story.
A to ai in ba ce long story ba, ai a ce INEC ta sani kuma ta ayyana shi ya tafi majalisa.
To kai ka san ɗan Najeriya ne. Ka san kai ɗan Najeriya ne, ba sai na yi ma bayani ba.
Yanzu yi mana bayani, gashi ne za a yi wannan zaɓe, kai ne yanzu ɗan takarar jam'iyyar adawa ta PDP kuma za ka tinkari ɗan takarar APC da ke da gwamnati a jihar Yobe. Ya kake tinkarar? Ya na ji kana ma har dariya kake.
Ai problem ɗin kai ina ji baka ina kamar ma baka fahimci cewa ni ina tare da Allah ba.
Da farin Aji Kolomi wani baya tare da Allah?
Ina zuwa, minti ɗaya. Shi wannan wanda yanzu aka tare ni bana baya ko minti ɗaya baya bani wai fargaban wai ko zai wani tasiri. Saboda wancan lokacin ma shi mai gidan namu kuma mai gidan namu shi Ibrahim Gaidam, ai duk power shi ba zai kai Ibrahim Gaidam yana kan power ba. Shi ma a lokacin Allah ya sani, su sun sani na kada shi. To idan har na kada wancan a wancan lokaci, a wannan lokacin kuma kana jin zan ji tsoro na kada wannan din? To ba ni da wani fargaba cewa wai a ana gwamnati ana me, ai an kace Allah ka riga ka gama komai. So mu daga wajen Allah muke nema, kuma Allah zai mana magani. Kuma duka mu yanzu duk abubuwa da muke yi don jama'a muke yi, kuma jama'a suna tare da mu. To saboda haka in siyasa dama abu ne na jama'a, duk barazanar da in komi kuɗin ka komi mulkin ka in baka da jama'a ai har yanzu kana da saura. So saboda haka jama'a suna tare da ni, Allah yana tare da ni. So saboda haka ba ni da fargaban cewa ba zan ci zaɓe ba.
Amma wato abin da ake dubawa shine zan iya cewa in banda lokacin da Sanata Hassan Dambo ya taɓa zama a jam'iyyar PDP na an daɗe PDP ba ta samu wata kujera mai ƙarfi fa daga jihar Yobe ba.
To, shi sunan shi Hassan Dambo, ni kuma suna na Aji Kolomi, daban muke.
Shikenan. Bari mu jira in Allah ya damu ga yadda za a fafata wannan zaɓen in Allah ya
Da taimakon Allah ina ji za ka kira ni ka ce to na ka taya ni murna da cin zaɓe da taimakon Allah. Kuma mu mun daga Kur'ani, mu ba magudi ba, mu da niyan magudi.
Kuma duk wanda ya mana magudi, idan a fatin mu ne ko a wani fati ne ko waye ne ma, mun daga Kur'ani, Allah ya sa Allah ya mana maganin shi albarkacin wannan Kur'ani. So saboda haka mu free and fair, in dai an da free and fair ne, ba mu da wani fargaban cewa ba za mu ci zaɓe ba. So in Allah ya da rana ta yau za ka kira ni ka ce mun to wane, ina ma fatan alheri da sa'a da kujerar da ka samu.
Wato ma'ana ranar Asabar mai zuwan nan za a yi zaɓen kenan.
Insha Allah ranar Asabar mai zuwa yau ina ganin har war haka ya kamata a ce mun gama har an faɗi sakamako, in dai ba wani matsala aka samu ba.
Shikenan, Allah ya nuna mana, Allah ya bawa mai rabo sa'a.
Amin, na gode, amin, amin, thank you.
Adamu Bura Potiskum, a matsayinka na matashin APC daga nan jihar Yobe, gashi za a yi wannan zaɓe da ake ta magana na cike gurbi na ɗan majalisar da ta mazaɓar Yobe ta Gabas ran Asabar ɗin nan mai zuwa insha Allahu. Kai kuma kana mara baya ga jam'iyyar APC ne. Farko, ya kuka shirya wa shiga wannan zaɓen?
To, alhamdulillahi man Nasiru, mun yi shiri, shiri ma mai kyau na gaske. Wannan zaɓe da za mu yi, za a yi na cika gurbi na wanda tsohon gwamna bar wannan kujera, a Alhaji Ibrahim Gaidam, wanda kuma yanzu an fitar da ɗan takarar da zai gaji Sanata Ibrahim Gaidam, wato Alhaji Musa Mustapha Kulas, wanda kwamishina ne a yanzu, wanda yanzu shine aka ba wa takarar sanata, wato Yobe East kenan. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Dama mu APC ko ya sani one family ne a Yobe, kuma cin zaɓe a gunmu dama man Nasiru kamar Cristiano Ronaldo ne a bashi penalty ya buga. So kamar wannan ne tsakaninmu da jam'iyyar adawa.
Adamu Bura Potiskum, shi ɗan takarar jam'iyyar PDP da za a kara da shi, wato Alhaji Kolo, ya ce baya shakkar komai, shi ma kuma ya ce daga Allah yake neman wannan takarar.
To, alhamdulillahi man Nasiru, ka san mutum ba za ka hana shi faɗan ra'ayinsa ba. Wannan ra'ayinsa ya faɗa. To man Nasiru, mu ai mu ne yan gatan Allah ya man Nasiru. Tunda mu duk abin da muka ɗauko na zaɓe muna cin zaɓe, kuma cin zaɓen da muke ma na Allah tsina uwar mai ƙarya muke ci. Dan da highest board muke cin zaɓe. Mu ma man Nasiru a gurin Allah muke nema, kuma ba a gurin sarkin wani gari ba ko kuma a gurin wani daban ba. Mu ma a gurin Allah muke nema, kuma mu da muke tare da Allah man Nasiru, in ba ma tare da Allah man Nasiru, ai ba za mu yi ta nasara ba. So kullum a cikin nasara muke.
Kamar shi ɗan takarar na PDP ya sha gwada irin wannan tsayawar, ba mamaki aka kwatanta shi da shi Honorable Mustapha Kulas ɗin nan da kake magana. Kamar shi na PDP ya fi kamar fice za a iya cewa watakila a wannan tambayar da nake.
To man Nasiru, takara da ya takara, takaran da ya yi, takaran wanne da wanne ya yi? Takara ne da ya yi 2019 a jam'iyyar APC, shi ma dan APC ne, daga baya ne ya fita ya je PDP. Kuma dama mutum yana da ra'ayin da zai iya yin kowane jam'iyya. Sannan mu kuma jam'iyyar APC a jihar Yobe man Nasiru, ko san mu tun daga 1999 muna jam'iyyar adawa, tun muna APP muka zo ANPP, ba ma tare da ita jam'iyya ta ƙasa gaba ɗaya muke cin zaɓe a Yobe. So man Nasiru, sai ka bi mutumin da shi ina ganin ko Colgate bai taɓa yi ba ma, da Allah ta ina wannan ma ai kamar yaudar da kai ne. Shi dai Musa Mustapha Kulas bai taɓa shiga takara ya yi zaɓe ba, ma'aikacin gwamnati ne, ya yi aikin gwamnati yadda ya kamata, ya daɗe a aikin gwamnati, ya zo har ya shiga siyasa, ya riƙe kwamishinan kuɗi shekara 4. Before nan ya riƙe executive secretary na scholarship, ya zo kwamishinan kuɗi shekara 4, an dawo yanzu yana matsayin kwamishina na transport and energy, kuma aka bashi. Duk da ma akwai wanda ya fito yake nema, wanda ya yi an zaɓe shi a majalisar dokoki na jiha shekara 12, an zaɓe shi a matsayin ɗan majalisar wakilai shekara 4. Da shi ma lokacin kamar irin wannan abin da ya faru ne, Khadija ta samu minista, aka ba shi takarar, ya je aka zaɓe shi a matsayin zaɓen cika gurbi, ya je shekara 4 a majalisar wakilai. Alhaji Abdu Gulani, wato Honorable Abdu Usman Kukuwa, wanda ake ce da shi Gwaska. Wallahi man Nasiru, lokacin da ya fito yake neman takarar sanata na cika gurbin nan, yana riƙe mutane, yana ƙoƙari, yana kyautata wa mutane, kuma yana da structure sosai a sabon local government da ake da shi na Yobe East. Amma man Nasiru, lokacin da aka ce an cire Musa Mustapha Kulas a matsayin ɗan takara, shine aka ba wa ticket a zaɓe shi a sanata, ko kaɗan ban ga wani canji a fuskarsa ba, za ka same shi a cikin fara'a.
Yawwa, ai Adamu, kusan dama maganar da shi Abdul ne kake, wato kana so ka ce shi Abdul ne yana ma ya mara ba ko ya miƙa wuyan takarar ga shi Honorable Mustapha kenan.
100% ba Nasiru, ai yan jam'iyyar APC one family ne a Yobe.
Me kuke sa ran zai faru ranar Asabar din mai zuwa?
Saboda mai zuwa an Allah da man Nasiru, Mun riga da ma mun ci zaɓe tun yanzu da ikon Allah. Ran Asabar iwar haka muna nan muna ta walima, muna ta walima, muna godiya a Allah na ya ba mu nasara. Saboda zaɓen da za mu yi na ran Asabar zaɓe ne wanda za a yi na cin alatsi na uwar mai ƙarya. Za a ci zaɓe ne da kuri'un da in aka ce gobe wani ana bin sa da tiket yana jam'iyyar adawa ma ya fito ya takara, Man Nasiru, ba zai ma fara ba, ba zai ma karɓa ba. Saboda muna da tabbacin cewa insha Allahu za mu ci zaɓe, halattaccen zaɓe, za mu ci zaɓe da kuri'u masu yawan gaske. Sannan Man Nasiru, za mu yi godiya a Malam Madalla, wato Dr. Alhaji Ado Adamu Bamboy. Mun yi tuwa da shi a cikin lakal gamman da muka je da wasu yankuna, wanda albarkacinsa mutane suka saurare mu kuma suka ba mu assurance za su zaɓi APC. Saboda Dr. Garba Iliya da mai girma gwamna da deputy gwamna Idibar Degubana, insha Allahu suna da tabbacin su je su zauna ma ba sai ba sun yi wani abu ba, za su fidda su kunya, za su zaɓi Musa Kulas a matsayin sanata. Kuma zaɓen da za su yi, za su yi ne yanda ba za su yadda ma wani gurin ma suka ce PDP ko kuri'a ɗaya ba ta samu ba, especially mutanen Garba Iliya suke faɗa kuri'a ɗaya ma ba za su bari PDP ta samu ba. Haka shi ma Bambo yan Madalla, haka shi ma kansa shi Abdulgulani, su ma mutane sun yi assurance ɗinsu 100% cewa za su zaɓi APC ko ba za su ba da gab ɗin PDP ma ta samu kuri'a ko ɗaya ba. In Allah kai mu ranar Asabar dare da lafiya aka yi in aka kaɗa wannan kuri'u, dan na tabbatar maka an fara zaɓe ƙarfe 7, na san zuwa ƙarfe 10 insha Allahu rabi an gama zaɓe, an ci zaɓe da kuri'u masu yawan gaske. Ina da tabbacin cewa a kashi 100 za mu samu kashi 95. Kuma shi ma Abba Goje, Allah saka masa da alkhairi, da ba zon ɗinsa ba ne gurin, shi ma ya fito 100% yana ba da goyon baya, yana ba da gudunmawa mutanen da yake ta halaka da su da wanda ya isa da su, kuma yake gaya musu kullum cewa a fito a zaɓi Kulas. Kuma nasu alhamdulillahi, Allah saka wa shugabanninmu, Allah kuma ya ƙara haɗa kanmu, ya ƙara inganta wannan tafiya mai albarka. Dama jam'iyyar APC a jihar Yobe jirgin annabi, duk wanda baya gaggawa ya sauri ya zo ya faɗa da wuri kafin ta tashi.